Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar nan ta Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan founder na Terra Luna, wato Do Kwon, ya samu sassauci daga ƙasar Montenegro, inda kotun su ta ba da belinsa a kan dala 4,000, wato dala 436,000, wadda yanzu za a sake shi, sai kuma ya je ya gama da gida South Korea. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa Bitcoin fa yana ƙasa da dala 27,000, inda dala miliyan 100 ta lalace sakamakon ɗan faɗuwar nan da Bitcoin ya yi. Kusan dala miliyan 100 ta lalace a cikin kasuwar, wadda wasu traders ɗin har yanzu suke ganin cewa fa akwai yiwuwar Bitcoin ya motsa. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan shahararren mai kuɗin kuma CEO na Twitter kuma mamallakin kamfanin nan na Tesla, wato Elon Musk, ya sanar da cewa zai sauka daga kujerarsa ta CEO na Twitter bayan siyan Twitter da ya yi a shekara, wato yanzu shekara ɗaya da siyan Twitter nasa, inda yanzu yake bayyana cewa zai sauka daga CEO ɗin. Sai kuma inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa a wani report da aka bayyana, ana tunanin wannan wato chairman na Global Advertising, wato dai shi chairman na tallace-tallace na duniya na NBC Universal, wato Linda Yaccarino, shine zai yi replacing na shi wannan Elon Musk ɗin a matsayin CEO, wadda shi wato Elon Musk ɗin amma bai bayyana cewa ga wanda zai maye gurbin kujerar tasa ba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato ƙasar China ta yi launching na National Blockchain Center, wato center na ta yi launching na National Blockchain Center, wadda za a yi training na mutane wanda suka kai rabin miliyan a wato abin da ya shafi harkar blockchain don a su zama ƙwararru kenan, wadda kenan za a yi training na mutane 500,000, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Pakistan ita ma dai ta shiga layi cikin wanda suke rabuwa da dala kama yuan, wato kuɗin China, wadda dai a kwanan nan dala dai ta zama abin da ta zama, kusan sai barinta ake ana koma, amma duk da haka ƙarfin nata bai ragu a duniya ba har yanzu sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa sabon CEO na Twitter da ake tunani shine sabon CEO ya yi following na Shiba Inu, wadda wannan babban wannan ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa admin na Shiba Inu ya gargaɗi wato Shiba Army dangane da wani tokens wadda ba a kan chain nasu ba, wato ba a kan network nasu ba, a kiyaye da duk wani token wadda ba a kan chain nasu ba, wadda suka bayyana cewa madamfara da dama sun yi targeting su Shiba Army ɗin don su ƙirƙiri wani nasu na jabu, wato coins na jabu akan wani network, wadda kullum dai tunatar da mutane muke, yanayi dai na cuta ya yi ƙamari a cikin harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda kullum developers ƙoƙari suke su wayar da mutane da kan mutane, kuma kullum suna ƙoƙarin nuna mutane ta yadda za su kiyaye wajen kada a cuce su. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa yanzu fa Shiba Inu ya ƙara samun utility a duniya, inda yanzu ake karɓan shi a matsayin top up na waya kenan, wato za ka iya biyan services na waya da shi sakamakon partnership da suka yi da wani kamfani, wadda lalle wannan babban nasara ne ga wannan coins na Shiba Inu sosai sosai, wadda gaskiya yana samun karɓuwa sosai inda ta wajen abin da ya shafi payment, karɓan shi a matsayin payment ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa ƙasar Zimbabwe ta yi amfani da gold wanda ya kai kimanin wato kilogram 140 don ta koma digital currency, inda take so ta koma digital currency. Sakamakon haka ta yi amfani da gold wanda kilograms nashi ya kai 140, wadda a wani report ma na Bloomberg ya bayyana cewa Central Bank na ƙasar ya bayyana cewa ya karɓa application sama da 130 na sabon tokens, wato sabon coins, wadda darajarsu ya kai dala miliyan 12, inda Central Bank ɗin na Zimbabwe ɗin yake wato yake shirye-shirye na gwanjonsa da zai yi na biyu a 18 ga watan Mai ɗin nan, wadda sun yi gwanjon farko shine wanda suka sai da gold ɗin wanda darajar shi ta kai kilogram 140. Yanzu ma za su ƙara yi, wadda wannan babban nasara ne ga digital currency da kasuwar crypto gaba ɗaya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato kasuwar cryptocurrency ta ragu da kusan 40 biliyan dala a ɗan kwana ɗaya kawai, wadda wannan gaskiya kasuwa ta zuba sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa sama da bitcoins miliyan 36 aka yi liquidating nashi a cikin awa ɗaya, wadda lalle gaskiya an rabu da bitcoins sosai sosai. Sai kuma wadda wannan ya faru ne sakamakon irin wato jita-jita da ƙarairayi da aka yi na cewa gwamnatin Amurka ta sai da bitcoins nata, wadda hakan shine ya janyo ake ta irin wannan lamari dai, wadda yanzu bitcoins farashin shi ya faɗi zuwa dala 26,500, inda gwamnatin Amurka har yanzu ba ta sai da bitcoins ɗin da take riƙe da shi ba na Silk Road, wadda wannan magana ne na ƙarairayi ya sa ma kasuwan ta faɗi da kuma dai yanayin biya da ake ciki, wadda wasu suna ganin cewa za a koma baya sosai sosai, wasu sukan ganin cewa za a motsa, amma wanda suke ganin za a zube sun fi su yawa rinjaya. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa CEO na Binance, wato CZ, yana neman rage wasu mafi rinjaye na kuɗaɗensa da na hannun jarinsa daga Binance US, a wani rahoto kenan da ya bayyana, wadda shi ya bayyana hakan ne yana nuni ga cewa sakamakon yanayin irin matsanta da hukumomin Amurka suke masa, hakan ne ya saka wato zai rage mafi rinjaye ma na kuɗaɗensa daga Binance ta US, sakamakon yanayin dai lamuran, wadda dai wannan shi CZ kusan Amurka dai ta kunna mai wuta sosai sosai. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa Bitcoins fa ya faɗi da 10% a cikin sati ɗaya, inda meme coins suka faɗi sosai sosai, wadda wannan coins na Pepe ya ba da riba sosai, amma yanzu shi ma dai yana ji sosai sosai, yana jin ba daɗi, inda kusan a yanzu ya faɗi da kusan 60%, wadda abin da ya ba daɗi za a ce. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan waɗanda suka yi partnership da Ripple, wato Tranglo, sun yi kusan suna alfahari da irin transaction da aka samu a kan on-chain development na wato na transaction na wadda ya kai dala biliyan 1, wadda suka ji daɗin wannan transaction ɗin, abun ya faranta musu rai sosai sosai, wanda har ma suke alfahari da shi. Sai kuma na inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Cosmos ya yi kafa wani record inda ya tashi ya ba da riba da 4%, wadda dai ba abun mamaki ne irin wannan coins ɗin wadda ba su saba motsawa ma sosai sosai ba, ba wani riba sosai suke bayarwa ba, amma a ce an a yanayin yadda kasuwar nan take, a ce ya motsa ya ba da riba da 4%, wannan babban abun mamaki ne, wadda ga sakamakon abin da ya faru sakamakon ɗan sanarwa da aka samu ne daga wato yanayin bunƙasa wato shi ecosystem nasu da kuma abin da ya shafi blockchain nasu, sakamakon sanarwar da suka yi na bunƙasa shi da kuma wato suna gab da wato amfani da liquidity platform nasu, wadda za a fara amfani da liquidity platform a cikin ecosystem nasu, wadda hakan dai yanayin bunƙasuwa ne na project ɗin, sanarwar shi ne ya sanya coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na PawSwap, wato Pawpaw coins ɗin nan ya tashi ya ba da riba, wato coins ɗin dai ya faɗi da 8% sakamakon yanayin yadda dai kasuwa take, wadda wannan kowane coins ya jijjiga sosai sosai, kusan ƙananun coins ma, altcoins, sun fi bitcoins ji a jikinsu. Sai kuma nan Udo Today inda suka kawo labarin cewa wato wannan coins na Dogecoin ya faɗi da 2.8% bayan sanarwar da Elon Musk ya yi na cewa zai sauka daga CEO na Twitter.
Wadda wannan kusan dai kenan Doge ya fara rasa wato dai martabarsa sakamakon wannan lamari, wadda kenan ya zama kenan kusan Elon Musk shine gatan wannan coins ɗin. Amma wadda dai akwai yiwuwar wannan coins ɗin idan kasuwa ta warware ya motsa, wadda dama wannan lamari ne wadda an saba. Elon Musk wani lokacin tweeting nashi yakan ɗaga coins naka, wani lokacin kuma yakan wurgar da coins ɗin. Sai kuma nan Udo Today inda suka kawo labarin cewa wannan fitaccen analyst ɗin mai suna Benjamin ya bayyana cewa wato meme coins za su koma zero, inda suke cikin cin moriyar kasuwan, akwai yiwuwar dai su faɗi su koma zero sakamakon yanayin yadda kasuwan dai take yi. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan kishiyan Shiba Inu, wato Floki Inu, an yi listing nashi a wata katafariyar exchange ta ƙasar Brazil, wadda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda ba iya Floki ba ne, shi da Pepe ne, inda aka yi listing nasu a Mercado Bitcoin, wato Mercado Bitcoins Brasilia, wato babbar katafariyar exchange ɗin nan mai suna Mercado da ke ƙasar Brazil, wadda wannan kusan dai da wasu kusan dai exchange sukan yi listing na waɗannan coins ɗin a tare na Pepe coins da Floki, wadda ake ganin kamar ma wani lokacin neman shi Pepe ɗin ne ya sanya suke wato neman shi Floki ɗin. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.